طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، فيا أيها المسلمون. Yan uwa musulmai, yau abin da hutubarmu take bayani a kai shine dangance da ɗaya daga cikin nau'ukan alfasha wanda take neman zama ruwan dare gama gari, shine alfasha ta 'yan luwaɗi da kuma masu harakar maɗigo. Wannan alfasha tana ɗaya daga cikin zunubai mafi girma da kuma ta'addanci mafi muni, wanda ya wajaba akan dukkan mutane gaba ɗaya, musulmai da ma waɗanda ba musulmai ba, su tsayu tsayin daka a wajen yaƙar wannan ɗabi'a ta yaɗa liwaɗi da maɗigo, wato ɗabi'ar namiji ya nemi namiji ko namiji ya auri namiji, mace ta nemi mace ko kuma mace ta auri mace. Wannan yana daga cikin alfasha wadda take lalata al'umma, kuma alfasha ce wadda take rosa tarbiyya, kuma alfasha ce wadda take yaɗa cututtuka iri-iri daban-daban. A Alƙur'ani mai girma, Allah ya haramta alfasha, ya ce: "Wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan." Kada ku kusanci ayyuka na alfasha. Wannan alfashar bayyananna ce ko kuma ɓoyayya, wanda babu ko shakku masu hankali biyu ba za su yi saɓani ba cewa ɗabi'ar luwaɗi ko maɗigo suna ɗaya daga cikin manya-manyan ayyukan alfasha wadda Allah madaukakin sarki yake kyama, wanda kuma dukkan addinai suke inkarinta. Ɗabi'a ce kuma wadda hankali lahiyayye baya goyon bayanta. Ɗabi'a ce wadda hatta dabbobi ba a san su da ita ba, balle ɗan adam mai hankali. Ya ku 'yan uwa musulmai, yaɗuwar liwaɗi ko kuma ɗabi'ar maɗigo tana ɗaya daga cikin manya-manyan sabubba da dalilai da ke jawo ma al'umma tashin hankali, jawo musu cututtuka da bala'uka da hushin Allah madaukakin sarki. Saboda duk lokacin da mutane suka mai da wannan aiki ya zama aikinsu, to ma'anar wannan su da kansu ke tsokano ma kansu bala'i daga Allah, su da kansu ke jawo ma kansu hushin Allah. Saboda ɗabi'a ce wadda mutanen farko da suka fara yin ta su ne mutanen Annabi Lut. Allah madaukakin sarki bai bar su ba, kuma bai ƙyale su ba. Allah ya halaka su, ya ƙarar da su, ya ainihin gama da tarihinsu. Shi yasa da Allah ya tashi musu azaba, ya turo musu iska wanda yake ƙumshe da tsakkuwa da duwatsu. Allah madaukakin sarki ya shahe su a doron ƙasa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, hadisin da Imam Tirmidhi da Imam Ibn Majah suka rawaito, Annabi ya ce: "Inna akhwafa ma akhafu ala ummati amalu qaumi Lut." Mafi jin tsoron abin da nike yi ma wannan al'umma tsoro shine a wayi gari mutane na liwaɗi, a wayi gari mutane suna aikata aikin mutanen Annabi Lut. Ya ku 'yan uwa musulmai, wannan hadisin duk musulmi ya tsaya ya auna shi. Annabi ne yake gayi cewa ba abin da fa yake ji muna tsoro, alaihi salatu wassalam, kamar mu rinka aikata irin wannan aikin. Amma wannan aikin shine a yau ake ƙoƙarin tallatawa a mataki na duniya, a ƙasashen musulmai da ƙasashen kafirai. Wannan aikin shine aka wayi gari yana so ya samu gindin zama a cikin al'umma, ta yadda masu shi har hitowa suke suna alfahari, suna buga ƙirji, har suna neman ma a tsara dokoki su ma a ba su 'yanci da 'yan adam ne da suke da haƙƙin rayuwa. Aikin da Annabi yake cewa shine abin da ya yi tsoro akan wannan al'umma, wannan aikin shine ake so a bashi kurjini, a bashi daraja, a bashi ɗaukaka. Kuma kai ka sani da cewa a matsayinka na musulmi, idan Annabi ya yi magana, to ba a kawo zancen cewa ba gaskiya ba ne. Da haka idan muka yadda wannan ɗabi'a ta samu mazauni a cikinmu, ta yaɗu a cikin al'ummominmu, to wallahi duk abin da ya same mu na tashin hankali ko ta'addanci ko cututtuka ko rashin zaman lafiya ko munin talauci, to mu kuka da kanmu. Da haka mu tausaya ma kanmu da kanmu, don mu ne abin tausayi. Allah madaukakin sarki duk lokacin da aka husata shi, idan wa azabar shi ta zo, baya cire mutunan ƙwarai ko na banza, sai dai lahira a tantance.
Shi yasa Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitinar da idan kuka tsokano ta, ba waɗanda suka jawo ta kadai ba za ta addaba ko kuma ta ci su, za ta cinye kowa ne, ba za ta bar kowa ba, sai dai an zo lahira a tantance ga na ƙwarai ga lala, a saka ma kowa da abin da ya cancanta. Wannan ɗabi'a ta liwaɗi ko kuma abin da ya kama da ita, farkon mutanen da aka sani a tarihi sun ɗabi'antu da wannan ɗabi'a su ne mutanen Annabi Lut. Annabi Lut yake ce musu, atatuna, yake cewa atatuna alfahishata, atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, innakum latatuna ar-rijala shahwatan min duni nisa bal antum qaumun musrifun. Yace ku yanzu za ku rinka aikata alfasha wanda a cikin halittu, a cikin bayin Allah da ya halitta, ba a san wani wanda yake wannan ɗabi'a ba in ba ku ba. Ku ga kunan maza na neman maza daga cikin ku, tare da cewa ga mata Allah ya halatta musu aura. Sai ya ce musu bal antum qaumun musrifun. Ku mutane ne masu ta'addanci, masu ƙetare iyaka, wanda ba su kiyaye dokokin Allah, ba su ainihin tsare su. Ya kai wa musulmai, yayin da ya zamanto yin liwaɗi da yaɗa maɗigo yana daga cikin manya-manyan zunubai, shi yasa a musulunce dokar Allah ita ma ta zamanto mai tsanani a duniya da lahira akan wanda yake aikata wannan ɗabi'a. Al'allama Ibn Qayyim yana cewa a cikin Aljawabul Kafi, ya ce yayin da barnan liwaɗi ta zamanto daga cikin mafi girman zunubai da mafi munin ayyuka, shi yasa a duniya da lahira sai Allah ya yi mata sakamako wanda yake mai tsanani da hukuma mai girma. Idan muka ɗauka hadisi Abdullahi bin Abbas, wanda Imam Abu Dawud da Imam Tirmidhi da Ibn Majah suka rawaito, Annabi ya ce man wajadtumuhu ya'malu amala qaumi Lut, duk wanda kuka same shi yana aikin mutanen Annabi Lut, wato namiji ya nemi namiji, Annabi Lut, namiji ya nemi namiji, Annabi ya ce to faqtulul fa'ila wal maf'ul bihi, da wanda yake aikin da wanda ake aikin da shi, wannan mutumin dukkan su su biyu, to hukuncin kisa ne akan su a musulunci. Ta yaya za a wayi gari abin da Annabi yake ɗora irin wannan doka a kai shine mutane suke so su baiwa daraja? Abinda idan ka yi shi saboda munin shi, tun a duniya hukuncin kisa ne a kanka kamin ka zo lahira. Irin wannan aikin, irin wannan ɗabi'a ita ce wai waɗansu kaskantattu marasa nagarta suke ƙoƙarin yaɗa cikin al'umma, har ma suna so su kada tutarta ta zamanto wai masu wannan aikin suna da mutunci, wai masu wannan aikin su ma 'yan adam ne, a ba su haƙƙinsu, su ma a ƙyale su, ai sha'awa ce, kowa ya sha'awar abin da yake so. Wai in ka ga dama ka auri mace, in ka ga dama ka auri namiji, wai zaɓin ka ne, choix ɗinka ne, bai kamata a yi jayayya da kai ba wajen baka ‘yancinka, saboda ‘yanci ya koma ɗagutun da kuke bauta ma. Saboda neman ‘yanci, liberté ta zamanto wani gunkin da aka koma ana bauta ma. A saki mutane kamar dabbobi, ba ka'ida, ba tsari, kawai su yi abin da suke so, bayan ba su suka halicci kansu ba, bayan ƙasar da suke taka ba su suka ƙirƙire ta ba, samar da ke samansu ba su suka halicce ta ba, ruwa da abinci da suke sha ba su suka yi su ba, iskan da suke shaƙa ba su suka halitta ba. Ubangijin da ya halicce su, ya halicci duk waɗannan ababe, shi ya haramta wannan aikin, kuma wajibi ne mu haramta shi. Idan ko muka saba, muka bi son zuciyarmu, to Annabi ya gaya mana, alaihi salatu wassalam, cewa mafi jin tsoron abin da yake ji mana tsoro shine a samu wannan aiki cikin wannan al'umma. Kenan duk abin da ya biyo baya, kar kowa ya kuka da wani, mu kuka da kanmu saboda mu muka ja. Shi yasa al-Imam Shaukani a cikin littafin shi As-Sailul Jarrar yake cewa kashe mutumin da yake liwaɗi, ya ce abu ne tabbatacce tun a zamanin khalifofin sahabban, khalifofin Annabi alaihi salatu wassalam, kuma kansu ya haɗu ba saɓani tsakaninsu cewa duk wanda aka kama shi yana wannan aiki na ta'addanci, hukuncin kisa ne a kan shi. Haka ya musulmi, mu sani cewa ita wannan ɗabi'a ta liwaɗi ko yaɗa maɗigo ɗabi'a ce wadda duk wani addini da ka sani, Musulunci ne, Kiristanci ne, Yahudanci ne, duka suna haramta wannan ɗabi'a ne. Sannan kuma babu wani mutum mai hankali lafiyayye wanda zai ga cewa wai abin birgewa ne namiji na neman namiji. In ba hankalin da ya gurɓace ba, ya lalace, Aka wayi gari dabba ta yi mutum tunani, ta yi ka ganewa da fahimta, yaya za ka ga wai birgewa ne a ce mace na neman mace? Da Allah ya halicci mace, bai yi ta ba don ta yi mu'amalar sha'awa da 'yar uwarta mace. Da Allah ya halicci namiji, bai yi namiji ba bisa kan tsari da halittar da zai yi sha'awar mace. Da haka sai in hankali ya lalace, tunani ya lalace, to lissahi ya gurɓace, a lokacin ne za ga mutum yana sha'awar namiji, yana sha'awar namiji, ko kuma mace tana sha'awar mace. Wayanda suke baiwa wannan ayyukan kariya da wannan ta'addancin mutane ne kamar haka. Mutane na farko su ne makiya addini, musamman makiya addinin Musulunci. Za ka samu daga cikin kahirai, waɗannan kahiran za ka samu akwai wanda cikin su addini ne ba su yarda da shi ba gaba ɗaya, ba ruwansu da Musulunci ko Kiristanci ko Yahu, gaba ɗaya ba su yarda da shi ba. To musamman kuma addinin Musulunci, don suna ganin cewa a cikin addinai ba addinin da yake da ci gaba, yake da tsari, yake da tarbiyya, yake da ƙa'idodi lahiyayyu kamar addinin Musulunci. Shi yasa suka yi kyamar Musulunci saboda duk wani addini. Sannan kuma suna ganin cewa duk lokacin da aka bar mutane, aka ba su su yi abin da suke so, kenan an wayi gari addini bai ɗaure su, wata doka ba ta ɗaure su, to sun san da cewa nan take za a iya lalata musulmi, kuma nan take tahiyar rayuwar 'yan adam ta ɗan adamtaka za ta canza. Waɗannan su ne jama'a na farko wanda suke dakon wannan ɗabi'a, ko suke goyon bayanta, ko suke ba ta kariya. Jama'a ta biyu su ne masu bautar 'yancin kai, wanda ɗagutu ɗinsu, gunkinsu da suke bauta ma shi ne 'yancin kai, wanda za ka yi sun cika duniya da sowa da hayaniya, haƙƙin bil'adama, 'yancin ɗan adam, a baiwa kowa 'yancin ya yi abin da yake so. Wanda wannan ba gaskiya ba ne. Ba ta iya yiwuwa a ce a baiwa kowa 'yanci ya yi abin da yake so. Dole ɗan adam sai ya zamanto akwai ƙa'idodi wanda za a iya rayuwa ingantacciya a ciki, wanda za a yi rayuwa cikin ilimi, rayuwa cikin ci gaba, rayuwa cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Dole sai ya zamanto akwai ƙa'idodi da dokoki da suke ɗaure mutane. Amma su a wajensu abin da 'yancin kai shi ne a barka kai abin da kake so. Idan kana ɗan adam aka waye gari ka ce kai da Allah ya yi ka namiji ba ta yi ma ba, mace kake so ka zama, sai a ce kana da 'yanci, shi ka mai da kanka mace. Idan Allah ya yi ka baƙin mutum ba ta yi ma ba, sai ka ce kai jan mutum za ka koma. Idan Allah ya yi ka baƙi, idan Allah ya yi ka jan mutum, ka ce kai ja bai yi ma ba, kai baƙi kake so ka zama, sai ka je ka mai da kanka. Ka ga mutum ya ta ado, ya ta kwalliya, ya ta canza halittar da Allah ya mishi, har ya kai da za ga mutum ya koma kamar wani biri, ya zan kamar wani alade, ya zan kamar wata dabba, saboda mai an sake shi ba kaidi. To irin waɗannan ababen su ne yau ake so a yada a mataki na duniya. Don wannan ɓannar fa ba wai ana magana ne wai a nan mataki na Nijar kawai. A'a, aƙida ce da tunani ne wanda an taso shi gaba a dukkan sassan duniya. A ƙasashen Larabawa ne, ko a ƙasashen Musulmai ne, a ƙasashen Turawa ne, so ake ɗan maɗigo da 'yan luwaɗi, jama'a su daina ƙyamarsu, su daina ganin munin wannan aikin, su daina ganin cewa abin da suke ba su dace ba. A'a, 'yan adam ne su ma su yi abin da suke so. Wanda wannan kaga bala'i ne. Mutane na uku wanda suke goyon bayan wannan abu shine mutanen da suke zuwa wajen bokaye da 'yan tsibbo. Na daga cikin hanyoyi wanda bokaye da 'yan tsibbo suke ingiza mutane su afkama shine harkar maɗigo da luwaɗi. A yi maka wani sihiri ko a yi maka wani abin da suke kira aiki, ka je wajen wani ɗan tsibbo ko boka ya ce in kana so ka samu biyan buƙata ta siyasa, to sai ka rinka luwaɗi. In kana so ka samu biyan buƙata ta kai arziki, sai ka rinka luwaɗi. In mace ce, a ce sai ta rinka maɗigo ko abin da ya kama da haka. Wannan su ne jama'a na uku masu yaɗa wannan ɓannar. Jama'a ta huɗu su ne waɗanda kawai sha'awa ta musu yawa kuma ba su da hankali, wato ba su da lahiyayyen tunani, wanda shi komai sha'awa yake. In dabba ya samu zai, in mace ya samu oho, in namiji ne oho, ba ruwan shi jinsin shi ne ba jinsin ba ne oho. Su ma irin waɗannan halakakku akwai su cikin al'umma. Sannan ya kuma musu mu sani cewa wannan abun wa aikin da ake nan gai a yanzu na yaɗa ɗabi'ar luwaɗi da maɗigo ba ƙaramin aiki ba ne, kuma hanyoyi ne daban-daban, kuɗi miliyuka miliyauka ake kashewa domin a ga an ci nasarar ba da wannan 'yanci ɗin a dukkan ƙasashe. Na daga cikin hanyoyin da ake bi, ƙirƙiro da dessin animé, yin cartoon, wannan 'yan Kayan wasa, 'yan fina-finan wasa da ake na yara, za ga cikin waɗannan fina-finan yanzu, wannan dessin animé ɗin, cartoon ɗin da ake yi, za ga ana sakawa a ciki abin da zai kama ƙwaƙwalwar yaro kafin yaro ya taso ya fahimci cewa mace tana da 'yancin ta auri mace ko ta nemi mace, namiji na da 'yancin ya auri namiji ko kuma ya ainihin nemi namiji. Haka ta ɓangaren publicité, idan mutum yana da waɗansu kaya da yake so ya sayar, yana bayar da talla, to za a ga ko inda 'yan liwaɗi ke musu talla ko kuma 'yan maɗigo su suke musu talla. Haka na daga cikin hanyoyin ƙirƙiro da 'yan gajerun bidiyo, wanda bidiyo ne ba zai wuce minti 1 ba, ko ba zai wuce minti 2 ba, ko ba zai wuce minti 5 ba, in ma ta hanyar ban dariya, comédie, barkwanci da sauransu, a rinka shigar da a nuna maka ga mace tana rungumar mace, mace na tsotsawar bakin mace, namiji na rungumar namiji, ko namiji ya auri namiji, ko abin da ya kama da haka. Wannan hanya ce daga cikin hanyoyi. Haka saka shi a cikin fina-finai da musalsalat da ake yi. Idan aka ce fina-finai, wato fina-finan da galibi ake yi a zo a yi kasu ɗaya ya ƙare, ko kuma cikin série, a zo a yi cikin série wanda za a yi fim mai dogon zango, to za a ga a ciki za a iya saka mutum ko da guda ne, wanda za a ga namiji ne amma yana so ya mai da kanshi mace, ko mace ce amma tana so ta mai da kanta namiji, ko kuwa ce wannan yana son ya auri wani namiji, ko mace tana son ta auri mace. Haka daga cikin wannan, daga cikin matakan da suke bi wajen yada wannan ɗabi'a, akwai ƙoƙarin yaɗa shi ya zamanto ya game ko'ina a duniya. Za a gansu suna buɗe shafuka a cikin intanet, shafuka a kafofin sada zumunta na zamani, irin su Facebook, irin su TikTok, irin su YouTube da sauransu. Su ma yadda za ku yi tallar ƙur'ani, ko ku yi tallar siyasarku, ko ku yi tallar kasuwancinku, su ma haka suke buɗe kafofi da shafuka a kafofin sadarwa, su rinka rubuce-rubuce da maganganu da aikace-aikace domin tallata ma mutane wannan aikin nasu. Da a wayi gari an cire ma mutane kyama, kamar yadda muka gani ko da akan wannan mimbari, cewa ɗabi'ar ɗan adam, duk abin da yake mummuna ne a huskarka, to in aka wayi gari kana ganin shi kullum, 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 to za ka kyamar shi na ragewa a zuciyarka. To shi yasa su ma suna da karnukansu da suka yada a cikin kafofin sadarwa, wanda za su rinka yada wannan tunanin, wanda za su rinka ba su kariya ko abin da ya kama da haka. Haka yana daga cikin hanyoyin shirya almasirat wal muzaharat, shirya hito na hito, ko kuma mu ce shirya marche, yawwa, shirya marche ko jerin gwano wanda za a rinka hito ana yi kan titi domin su nuna cewa su suna buƙatar a ba su haƙƙinsu, su ma 'yan adam ne, a daina tsangwamarsu, su ma a ba su damar su yi abin da suke so. Wanda yanzu a nan ƙasar ga abin da ake yaɗawa a kafofin sadarwa na labaru, ana cewa 24 ga wannan wata akwai marshin da za a yi a Yamai. ‘Ya'yanku ne musulmai, ɗiyan musulmai ne, matasa maza da mata za su hito su sa wannan couleur ɗin na 'yan maɗigo da 'yan liwaɗi, su hito su yi jerin gwano, su yawo tun daga unguwa kaza har unguwa kaza don nuna goyon bayan su ga liwaɗi, don nuna goyon bayan su ga ainihin maɗigo ko abin da ya kama da haka. Yanzu wannan ba abu ne wanda ya kai musulmi ya zubar da hawaye a kan shi ba? A ce an wayi gari musulmai, 'ya'yan musulmai a ƙasar musulmai suna son wai su hito su nuna goyon baya da damuwarsu kan cewa a daina ƙyamar liwaɗi. Wannan hanya ce daga cikin hanyoyi da haka duk wanda ya san yana da ɗa, ya wajaba akan ka ka san idan ɗanka za ya hita ko za ya je ina ne ya kamata ya je, kamar yadda za mu zo akan wannan. Haka yana daga cikin hanyoyin da suke bi domin samun kwarjini da samun ƙarfi a cikin ƙasashe. Duk ƙasar da 'yan liwaɗi suka fara yawa, to za su yi ƙoƙarin buɗe ƙungiya. Me yasa ake buɗe ƙungiya? Saboda a tsarin gwamnatoci, gwamnatoci ba su mu'amala da ɗaiɗaikun mutane. Sun yi son mu'amala da ƙungiyoyi ko tahiya ko tawaga wadda take ga ta ƙungiya ce da tsari, to sai ga suna buɗe ƙungiyoyi. Bayan wannan, idan ƙungiyoyin suka yi ƙarfi, to za ga za su iya kurɗawa su ga cewa sun kai dokoki a assemblée, su kai loi ɗinsu assemblée, a yi votanta cewa a yarda da cewa suna nan, sannan a ba su ‘yanci, a daina tsangwamarsu, a sa musu ƙa'idodi, wanda wannan kusan ƙasashe da yawa an kai shi. Hatta ƙasashen da ba na musulmai ba, Da yawa da aka sun yi watsi da wannan abu, wanda ma ba musulmai ba sun yi inkari saboda dabbanci ne, bai dace da ɗan adamtaka ba. To haka za a gansu a ƙasashen musulmai ne na Larabawa ko ƙasashen musulman da ba na Larabawa ba, ƙasashen Turawa na musulmai da wanda ma ba na musulmai ba, duka ko'ina suna ƙoƙari suna yi. Yanzu a kwanan nan ƙasar Kuwait tana daga cikin ƙasashen da suka tashi haikan a kansu domin yaƙar wannan ɓanna. Yanzu wannan Coupe du Monde da ake yi a Qatar, Coupe du Monde ne ake, ballon ce ake da musulunci bai bayar da ita ba, amma saboda rashin yadda da wannan, ka ji irin maganganun da aka ta yi, da irin zage-zage, da irin cin mutunci, da jingina ta'addanci ga musulunci, saboda me? Kaɗai ba a yadda da luwaɗi ba. Kenan shi yasa na ce muku tahiyar ba ƙaramar tahiya ba ce, tahiya ce wadda tana samun goyon bayan manya-manyan ƙasashen kahirai, wanda idan ba al'ummomi ba sun yi tsaye da kansu, to wallahi sai an waye gari yaƙin ya ci mu a gidajen. Za a waye gari ɗanka na luwaɗi ba za ka iya mai komai ba. Za a yi waye gari ‘yarka na maɗigo, amma baka da ‘yancin ka ce komai a kanta, saboda an ba ta ‘yanci kuma an sa doka a ƙasa wadda baka da ‘yancin ka hana ta. Wanda wannan yana daga cikin hanyoyin da suke. Sannan kuma na daga cikin hanyoyin da suke bi wajen yaɗa luwaɗi, ƙoƙarin yaɗa tambarinsu, shi'arinsu, alamarsu. Kamar yanzu misali, wannan couleur ɗin mai zane-zane da yawa, kaga da bleu da jaune da menene, me yake nunawa? Kawai goyon bayan luwaɗi. Shi ne nuna cewa kai kowane irin couleur ne an yarda da kai. Idan mace kake nema, oho. Idan namiji kake nema, oho. Idan namiji da namiji ne, mace da mace ne, oho. Yanzu daga ƙarshe-ƙarshen nan, wannan tambarin nasu da launin, har Ƙur'ani aka buga da aka sama shi. An rasa wane ne ya buga wannan Ƙur'ani ko ina aka buga shi, oho, amma dai a bangon Ƙur'anin akwai wannan launin. Da haka matasa da kuke zuwa kuna sayan riguna, da kaga riga ta birge ka, ka bar rigar al'adun babanninka da kakanninka, kawai ka yi son rigar bature, da kaga riga ka saye, wallahi sai ka yi hattara. Yanzu akwai alamomi da sun yi da yawa wanda tambari ne na 'yan luwaɗi. Sai a waye gari kana publicitan luwaɗi baka sani ba. Sai a waye gari kana publicitan maɗigo baka sani ba. Wanda wannan wata hanya ce daga cikin hanyoyinsu. Haka suna da nau'ukan style ɗinsu da yawa. Yanzu akwai ƙasashen da a da idan ka ga namiji yana tahe ya zazzale wando, to alamar cewa ɗan luwaɗi ne, wanda shine sakarkarun ƙasashenmu. Matasa sakarkaru daga cikinsu, za ga mutum yana ta wando zazzale, wai shi yana ganin ya waye, bai san ba cewa 'yan luwaɗi yake ma talla. Da a waɗannan ƙasashen ne, da mutum ya ganka haka zai bi ka a kwana ya tare ka, saboda ya san kai irin shi ne. Amma saboda jahilci, saboda rashin wayewa da son kwaikwayo da bature, ya sa mutane na ɗauko waɗannan ɗabi'u ba su sani ba. Haka yana daga cikin ababen da suke yanzu akwai a ƙasashen da idan ka ga mace da munduwa ga ƙafa ko kuma sarƙa ga ƙafa, to alamar cewa 'yan luwaɗi ce. Ko kuma saka zobe ga babban ɗan yatsa, akwai wuraren da alamar su ce da kaga mutum da babban zobe a yatsa, to kawai ɗan luwaɗi ne. To ta waɗannan hanyoyi suke gane junansu, ta wannan hanyoyi suke ɗaukar sadarwa a hannu a junansu. Haka masu bincike game da wannan matsalar sun tabbatar da cewa na daga cikin hanyoyin da ke buɗe isa ga luwaɗi, wannan kalmar ma chérie, ma chérie da ake samu tsakanin mata yana buɗe ƙofar maɗigo. Za a ga mace ce, wai wannan abu ke ta ce kawai shi kenan, ma chérie, ma chérie. In ta ganta ma chérie, in an haɗu ma chérie, in ta kira ta ma chérie, in ta yi message ma chérie. To daga ma chérie, ma chérie sai sharri ya shigo. Wanda ya kamata irin waɗannan kalmomin a rinka hattara da su, saboda me? Na daga cikin hanyoyin da suke buɗe wannan ƙofa ɗin a yanzu. Na daga cikin hanyoyin da ke nuna wannan. Kun san kalma ko da asalinta ba haramtatta ce ba, to idan aka wayi gari mutanen banza na aiki da ita don cimma manufarsu, to dole ka guje ta. Dole ka guji aiki da ita a cikin irin wannan salon. Kun ga kalmar ra'ina, kalmar ra'ina a cikin Ƙur'ani tana da ma'ana guda biyu. Tana nuhin ka jira mu, ka dakata. Tana iya nuhin wawa. Idan annabi yana bika wa sahabbai karatu, in ya ce ra'ina, in sahabbai suka ce ra'ina, su suna nuhin in annabi ya musu karatu ya yi haƙuri ya bari sai sun iya. Amma su kuma Yahudawa sai su zo su gaye ta suna nuhin zagi ga annabi alaihi salatu wassalam. Da haka sai Allah ya ce ma sahabbai su bar aiki da wannan kalma. Da haka wannan aiki da kalmar ma chérie, ma chérie tsakanin mata, dole mata ku bar ta in ba kuna so ku buɗe ma kanku ba ƙofar sharri. Haka yana daga cikin hanyoyi da ke yaɗa wannan ɗabi'ar luwaɗi da maɗigo. An wayi gari yau akwai manya-manyan ONG wanda suke ba su goyon baya. Hatta a nan ƙasar Da sauran ƙasashe akwai su manya-manyan ONG ne wanda za ga suna zuba dukiya miliyoyi masu ɗimbin yawa akan harkar liwaɗi. Shi ne za ga suke ba su produit ɗin da suke aiki, in ba su da lafiya suke ba su magani, suke kula da su, in suna da matsala wajen su suke zuwa, kuma suke ba su kariya. Da haka wannan wata kafa ce daga cikin kafofi. ‘Yan uwa musulmai, lokaci na tahiya, amma shi bayani ana bayani ne akan shi da gwargwadon muhimmancin shi. Da haka zan so ku ƙara haƙuri akan abin da muke gani na bayani. Akwai ababe, akwai ɓangaruruwa guda huɗu kamar haka wanda wajibi ne su ɗauki mataki. Ɓangare na farko, ɓangaren uwaye. Duk uba, ka san da cewa ɗanka ko ‘yarka, wallahi Allah zai tambaye ka akan ta gobe kiyama. Allah zai maka tambaya kan tarbiyyarsu. Haka duk uwa, kamar yadda Annabi ya gani, uwa Allah zai tambaye ta kan tarbiyyar 'ya'yanta. Haka ko da mutum ba ɗanka ba ne, in dai yana ƙarƙashinka, kamar ƙananka ko abin da ya kama da haka, yana gidanka, yana ƙarƙashinka, to gobe kiyama sai an tambaye ka kan shi. Qu anfusakum wa ahlikum naran, Allah ya ce ku kiyaye kanku, ku kiyaye ƴaƴanku da wayanda suke ƙasanku daga cikin iyalanku daga shiga wuta. Na ɗaya, uwaye ku sani da cewa yanzu lokaci ne wanda dole sai ka dasa ma 'ya'yanka kyaukyawan tunani bayan ka dasa musu kyaukyawar aƙida. Daman a matsayinka na musulmi ya kamata ka shigar da jin tsoron Allah a zuciyar ɗanka. Kar mu ɗauka cewa tarbiyya ita ce kawai mu ci da 'ya'yanmu, mu yi musu tuha, mu biya musu kuɗi su je école su yi karatu su dawo. A'a, bayan wannan suna da haƙƙin a yi musu tarbiyya mai kyau, a ba su ilimi mai kyau, a ba su aƙida mai kyau. Irin waɗannan miyagun ɗabi'u, liwaɗi, zina, sata, shaye-shaye, tun suna ƙanana ka rinka nuna musu munin wannan aikin. Idan yaro ya taso da ƙyamar wannan aikin da ganin munin shi, wannan sai ya zamanto da izinin Allah ya samu tsari wanda ko da wani ya neme shi da irin wannan aikin ba zai yi ba. Abu na biyu, dole a wajen kwanciyar yara sai an sa ido. Yanzu daga cikin shaidu da bayanai da muka samu, bayanai da yawa na nuna cewa uwaye ba su sani ba a cikin gidajensu yayansu na liwaɗi. Kenan kaga dama musulunci ya nuna cewa yara a rinka rabe su ne a wurin kwanciya. Wa farriqu bainahum fil madaji, makwanciyar maza daban, makwanciyar mata daban. Sannan ko mata zalla suke a ɗaki, dole sai kun sa ido, don suna iya yiwa suna wannan aikin banzan a cikin ɗaki ba ku sani ba. Da haka sai an sa ido akan wannan. Sannan abu na biyu, abu na uku, dole uwaye sai kun rinka lura da wayoyin 'ya'yanku. Hasili, ni dai bani ba uba ko uwa shawara ka ɗauki waya ka ba ɗa, musamman irin wannan wayoyin da ake ce ma manya-manyan wayoyi, saboda yaro komi zai iya kalla. Amma idan ya zamanto abin ya zama ruwan dare gama gari, bayan da aka iya, yara sai sun riƙe, to lalle ka sa ido ga ɗanka. In yana WhatsApp, da suwa yake mu'amala, a wani gurbuka yake, Facebook ɗin shi, YouTube ɗin shi, dole ka sa ido. Wani lokaci ka rinka amsar waya kana binciken me yake. Wani lokaci ka amshi ta yi kwanaki a hannunka, ka ga wa ke kiran shi, me ake turo mai, me yake bibiya. Amma da yawa daga cikin uwaye ba su ma iya harkar waya ba, kuma ka bar ɗanka da babbar waya, kuma baka nan ga sa ido a kai, wanda wannan dole ne yanzu sai ka sa ido a kai. Sannan kuma a cikin gidajenmu, duk wanda yake da télé a gidan shi, to dole ka san gidanka me yake kallo. Mun gani cewa a cikin dessin animé, a cikin série, a cikin fina-finai ana isar da wannan saƙon a yanzu. Kenan idan ka bar talabijin gidanka a buɗe, ɗanka zai iya ɗauka a nan, wanda dole sai ka sa ido. Sannan abu na gaba, dole sai ka san ɗanka da wa yake abuta ko ƴarki da wa take abuta. Wani lokaci a da in an ga namiji da mace za a fara shakku. To yanzu sai a ce a mace da mace, to yanzu mace da mace ne ke ɓannar, namiji da namiji ne ke ɓannar. Kenan dole sai ka sa ido, ƴarki ko ɗanki, ƴarka ko ɗanka da wasu ke abuta. Sannan dole uwaye ku sa ido akan sha'awar 'ya'yanku. Za a ga da yawa, ko a jiya a darasin jiya mun ga wannan, da yawa cikin uwaye ba ruwansu da kula da sha'awar 'ya'yansu. Ɗanka in ya balaga, za ka hisa mai ido sama da kahin ya balaga. Sannan in ya balaga, dole ka yi ƙoƙarin sanin ra'ayin shi game da aure. Yanzu akwai budurwar da tana son aure amma uwayenta ba su sani ba. Wata ma ita ke son ta yi auren, uwayensu ce sun ƙi, sai ta yi doguwar boko, sai kin yi diplôme kaza, diplôme kaza, diplôme kaza. Kaga in kun hana ta aure, to kuma za ta ƙirƙiro ma kanta mahita, ko dai ta je ta yi zina da namiji.
Ko in ta kasa samun namiji ko ba ta iya tunkarar namiji, su fara su da abokanta ko kannunta ko kuma makwabta ko abin da ya kama da haka. Sannan dole ya zamanto uwaye kun jawo 'ya'yanku ga jikinku. Mutum kana da 'ya'ya amma 'ya'yanka na tsoronka. Ya kamata ce ka kulla alaƙa da 'ya'yanka ta yadda kana zama da su kana hira, ta yadda in suna da matsala kana iya ganewa. Amma da yawan muna nisantar da 'ya'yanmu da gare mu, sai ka ga portable ɗin ɗanka ya fi kusanci ga ɗanka sama da kai. Sai ka ga abokin ɗanka ya fi shaƙuwa da ɗanka sama da kai. Ka gani, duk wanda yaro ya shaƙu da shi zai yi gamsuwa da shi. Kenan in ɗanka ya gamsu da wani da ba kai ba, ba uwar shi ba, duk tunanin da za a rinka tura mai yana iya shiga. Wannan ɓangaren uwaye kenan. Jama'a ta biyu, ɓangaren malamai. Malamai, ku ne uwayen al'umma, ku ne magada annabawa. Allah ya ɗora muku wajibi a wajen karantar da al'umma da ɗora su kan tarbiyya ta Qur'ani da Sunna. Da haka malamai, abu ne sananne cewa a cikin al'umma babu masu tasiri akan zukatan mutane kamar malamai. To idan banna ta taso, dole sai malamai sun ba da gudunmuwa a hudubobinsu, a wa'azin da suke yi, a rubuce-rubucensu, a karantarwarsu, da kuma inda suke bayyana wajen isar da saƙo, masallaci, a unguwanni, a kafofin sadarwa, a gidajen talabijin, a gidajen rediyo. Dole sai malamai sun ba da gudunmuwa akan wannan. Sannan kuma samun kyaukyawar alaƙa tsakanin malamai da gwamnatoci da shugabanni, ta yadda idan wani abu ya tinkaro, malamai za su iya tashi su je su ga shugabanni, su zauna da su, ga abin da ya taso, ga illolin shi addini, ga matsalolin shi a tarbiyya, wani mataki ya kamata a ɗauka, su ba da shawarwari ga shugabanni da gwamnatoci. Amma da yawa daga cikin malamai mun yi son mu yi magana kan mimbari, mun yi son mu yi ta zage-zage, mun yi son mu yi ta tsine-tsine, alhali shugabannin nan namu ba in ana son ganin su akwai hanyoyin da ake bi a gansu. Kenan ya kamata ce in matsala ta taso da ta shahi al'umma, maimakon ka tsaya kai surutu kan mimbari ko kai zage-zage ko tsine-tsine, a bibi matakai na ne a samu malamai su zauna da waɗanda lamarin ya shahe su, a tattauna kan teburin sasantawa, ko in ce teburin gane ma juna, don a sayar da za a bullo ma lamarin domin magance shi. Sannan kuma yana daga cikin ababen da ya dace uwaye su yi, musamman a irin waɗannan lokutayya, duk masallaci ya kamata ce uwaye suna da kwamitin unguwa. A da za ku ga uwaye suna mai da hankali yanzu, amma yanzu in ka lura muna unguwa ɗaya ne amma kowa harkar gidan shi yake. Wanda ya kamata ce tunda muna haɗuwa masallaci, ya kamata ce muna da sa ido kan tarbiyyar unguwar. Idan wani lala abu ya shigo ko mugun abu ya shigo, uwaye tunda ana haɗuwa masallaci, ya kamata ce in an ga wata banna za a zauna da liman da ladan da dattijawan masallaci ko kuma da matasan masallaci a tattauna ga matsala kaza da ke bullowa, ya za mu tsare unguwar mu kar ta afka. Amma yanzu mun koma irin rayuwar Turawa, kowa nafsi nafsi, kai gidanka ka sani, ni na wani sani, sai dai in abu ya lalace sannan kun kowa ya to ya ta surutu, wanda wannan ya kamata mu kula da shi. Abu jama'a ta uku su ne malaman makarantu. Idan na ce malaman makaranta a nan, kowace irin makaranta ce, addini ake karantarwa ko ilimin zamani, malamai masu karantar da yara tun daga matakin jardin d'enfants har a zo primaire, har a zo collège, har lycée, har jami'a, kuna da babbar gudunmuwa da za ku bayarwa wajen gyaran al'umma ko lalace ta. Saboda élève ko étudiant, ɗalibi yana da gamsuwa game da malamin shi. Kenan yana daga cikin aikin da ya kamata malaman makaranta ku yi, don kuma yaran nan amana ce a kanku, saka ido kan tarbiyyarsu, ɗaukar ƙwararan matakai da ke hana a yaɗa wannan ɓanna cikin école ɗin da ake karantarwa. Don yanzu kun san da cewa babu ko shakku école tana daga cikin wuraren da matasa, samari da maza ana haɗuwa. To idan mutum guda yana da wannan mugun tunanin, kayan a ce wannan shekarar ta ƙare, to ya fesa waɗansu. Idan kaga sai ya zama to me jagororin école da makarantu na addini, musamman internat, makarantu ne na allo da ake kwana, ko makarantar tahfizul Qur'ani ne da ake kwana, ko gidan marayu ne, ko école ce amma internat ce ana kwana, wajibi sai an mai da ido. Dan idan yaro guda ya koyi wannan ɓanna, zai iya yaɗa ta. Haka cikin jami'o'i dole ne a saka ido. Sannan a cikin karantarwarku da jawabanku dole ku rinƙa waye ma yaran nan kai. Karkashi cewa idan kai mai karantarwa ne, abin da yake wajibin ka kawai shine ka bi ka ma yara karatu, ka yi musu chapitre da kyau ko leçon da kyau su gane, aikin ka ya ƙare. La, da ilimi da tarbiyya ko da yaushe ta su.
Yasa in kun lura, yanzu a école me ake cewa? Éducation ake cewa. Amma mu yan ce éducation kawai mi muka ɗauka? Kawai gundarin karatu. Wannan na daga cikin rosawar da aka yi muna. Su dai masu son yaɗa wannan tunanin, su suka yi gwagwarmayar ƙoƙarin karye ma mushe enseignant, a karye mai ƙarfi a école. Da ya ga élève yana tsoron malamin shi, mai karantar da kai tsoron, ko a unguwa ka da shi kwana kake, saboda me? Ba ka son ya ganka da laifi. Amma yanzu kuma kana karantar da yaro, baka isa kai mai doka ba. In ka ɗan zazzare mai ido ko kai kuskure ka buge shi, to sai ka ji ka justice. Kenan ka ga me? Wannan ya daga cikin rosa da ake muna. Sannan kuma abu na jama'a ta uku ko ta huɗu shine mutanen da duk Allah ya ba su wani matsayi. A matsayinka na likita, a matsayinka na ɗan jarida, a matsayinka na mai iko a gwamnati, ko a matsayinka na ɗan kasuwa, duk matakin da Allah ya baka, kowa zai ba da gudunmuwa da gwargwadon ikon shi. Yanzu 'yan jarida yana daga cikin mutanen da ya kamata a ce su rinka yaɗa munin wannan abu, su rinka reportage, su rinka ɗauko cikin journal ɗin suna yaɗa munin maɗigo da liwaɗi. Amma sai ga 'yan jaridun yanzu galibi sun yi damuwa da siyasa, sun yi son su ce can an kashe, kayan a ce minti 5 labari ya iso, can bombe ya tashi. Amma abin da zai gyaran al'umma, labarun da za su nuna munin miyagun ɗabi'u, za ga ba cika damuwa da su ba, wanda 'yan jarida ya kamata su yi wannan. Haka matasa da suke shiga cikin kafofin sadarwa, a Facebook ne da sauransu, kowa na iya rubuce-rubuce da waye kai game da munin wannan aikin da haɗarin da ke a kan shi. Idan wani ya yi bayani, ka yaɗa, ka yi partager da sauransu. Wannan kowa gudunmuwa ce da zai iya bayarwa. Abu na ƙarshe shine mataki na hukuma, na gwamnati. Duk ƙasa, ko da malamai sun yi tsaye, ko da uwaye sun yi tsaye, in ya zamanto in an samu laihin babu wata doka ko babu sandar da za a iya ɗaga a bigi mai laihin, to har yanzu da sauran rini a kaba, har yanzu da sauran matsala. Shi yasa ƙasashen da duk suka magance wannan matsala, bayan malamai da uwaye da masu karantarwa duk sun yi bayanai, kowa ya ɗauki matakin shi, to sai ka samu gwamnatocin kuma sun yi tsaye. Dan yana daga cikin ababen da musulunci ya ɗora ma gwamnati: kula da addinin mutane, kula da hankalinsu, kula da lafiyar, duk abin da ya shahi addini, hankali, rayuwa, tarbiyya, wannan wajibi ne hukuma ta tsaya kai. Da haka idan an samu duk waɗannan ɓangarori, kowa ya tsayu da wajibin shi, to za ka an samu ci gaba. Duk wata ɓarnar da ta taso za a iya magance ta. Yanzu musamman in ka ɗauka irin tsarin mulki da ake na demokarasi, duk dokar da za ta zo, in ana so a tabbatar da ita, ina ganin assemblée ne wuri na farko da za a kai ta. Wato su ne in sun yi votanta ta tabbata. To idan ya zamanto su waɗannan 'yan majalisu sun yi tsaye-tsayin daka, kaga ko mugunyar doka ta zo ba za ta wuce ba. Amma idan suka ɗauka cewa mu ba ruwanmu, ni kawai gida na sani, kaga duk ɓannar da ta zo za ta iya wucewa. Shi yasa kowa a matsayin da yake, musamman irin wannan rayuwar da ake wanda ba tsarin musulunci ake aiki da shi ba, to kowa zai ba da gudunmuwa ne a halin da ya samu kanshi a ciki. هذا وصلى اللهم وسلم وبارك على النبي وعلى آله وأصحابه والتابعين، والحمد لله.